والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
فصل. ضرورة الحياة إليه مما فصلناه.
Amma abin da larurar rayuwa take kira zuwa gare shi daga abin da muka yi bayanin sa filla filla.
فعلى ثلاثة أضرب.
To shugaba sallallahu alaihi, asalin dai wannan fanni yana kasancewa ne a bisa dangogi uku.
نعم. ضرب الفضل في قلته.
Akwai dangin da falala take tabbata a cikin karanta shi.
نعم. وضرب الفضل في كثرته.
Da kuma dangin da falala take a cikin yawaita shi.
نعم. وضرب تختلف الأحوال فيه.
Akwai dangin da kuma halaye suke bambanta a cikinsa, wani yayin karanta shi ne fifikon yake a cikinsa, wani yayin kuma yawaita shi shi aka fi so.
نعم. فأما التمتع والكمال بقلته اتفاقا.
Fa amma mattamattu ko
نعم.
akwai ma.
فأما ما التمتع والكمال بقلته اتفاقا.
Amma abin da yabo yake tabbata a cikinsa saboda karanta shi a bisa gamuwar maganganun malamai da kuma maganganun ma'abota hankula.
نعم. وعلى كل حال عادة وشريعة كالغذاء والنوم.
Kuma a bisa kowane hali, sawa'un al'ada ne ko a shari'a ne.
نعم. وعلى كل حال عادة وشريعة.
Kuma a bisa kowane hali, a al'ada ne ko a shari'a.
نعم. كالغذاء والنوم.
Kamar abinci, kamar bacci.
نعم. ولم تزل العرب والحكماء تتمادح بقلتهما وتذم بكثرتهما.
To wannan nau'o'i da shi ci da sha da bacci, wato masu azancin Laraba ba su kushe ba da na sauran al'ummatai suna yabo, haka na magabata na wannan al'umma ba su kushe ba suna yabawa akan karantawa daga ci da sha da kuma karantawa daga bacci.
نعم. لأن كثرة الأكل والشرب دليل على النعم.
Saboda yawan ci da sha dalili ne a bisa gamba.
نعم. والحرص.
Sai na masa gamba ko? To, haɗama. Amin.
والحرص.
Abu ne mai shiryawa a bisa
الحرص والشره.
wato kwaɗayi da kuma wannan za mu iya fasara ta da wato babakere, sharau.
نعم.
Saboda ma'anar sharau, ka cinye abin da yake naka, ka cinye na wani.
نعم.
Ka cinye naka, ka cinye na waninka. Ina san ba shi yake daidai da babakere. Amin.
وغلبة الشهوة مسبب لمضار الدنيا والآخرة.
Kuma dalili ne a bisa cewa ma'abocin haka sha'awa ta yi rinjaye a kansa.
نعم.
Kuma yawan ci da sha abu ne mai musabbibu
لمضار الدنيا والآخرة.
mai sabotawa da abubuwa da suke cutar da ɗan adam a addininsa da rayuwarsa ta duniya.
نعم. لأدواء الجسد
Mai kuma sabotawa ne ga cututtuka na jiki.
وخسارة النفس
Mai sabotawa ne ga cunkushewar rai ta ɗan adam.
وامتلاء الدماغ.
Mai sabotawa ne ga cikar ƙwaƙwalwa ta ɗan adam, yadda ba zai samu wani sarari ko ‘yanci na ya dinga tunani kyakkyawa ba.
نعم. نعم.
وقلته دليل على القناعة.
Karanta ci da sha kuma dalili ne mai shiryarwa a bisa wadatar rai.
وملك النفس.
Da kuma mallakar kai.
وقطع الشهوة.
Da cewa mutum ya samu nasarar ije sha'awarsa.
نعم.
Saboda in mutum zai biye ta san ransa, to ita rai ta ɗan adam an halicce ta akan kwaɗayi. In mutum zai biye ta tasa, wato ba dan dai in ya cika cikin nan zai zama babu mashiga, wato ya dinga cin kenan. Haka aka halicci ɗan adam.
نعم.
To don haka wanda zai karanta ci da sha, to alama ce ta cewa wannan ragamar ko linzamin wato kwaɗayinsa ko sha'awarsa tana a hannunsa.
نعم. وقطع الشهوة مسبب للصحة.
A'a, wa qam'i shahawati duka dai dalilun alal qana'ati wa milkin nafsi wa qam'i shahawati, sannan kuma musabbibu lisihhati.
نعم. مسبب للصحة.
Me kuma sabotawa ne ga ingancin lafiya ta ɗan adam.
نعم.
Wannan ko a yau abin da ilimin likitanci na wannan zamani ya tabbatar kenan tare da irin shaleku da ci gaban da yake mai gigita hankali wanda aka samu a wannan fanni tsakanin jiya da yau. Alƙali suna magana yau ana magana wajen shekara 1000 aka dosa, shekara 900 da ɗan kai ake magana tsakanin da sa alƙali. Amma wannan abin hakika da suka faɗa har zuwa yau ita ne tabbatar. Karanta ci da sha rukuni ne ga wanda yake son lafiyarsa ta inganta. Yawaita ci da sha kuma ka dinga ci kana sha bila ƙaidin wa bila hisabin babban sababi ne mai saboda wato raunin lafiya. To, sai ɗaya shi ne wanda aka samu bambanci, wato yawan bacci ko karanta bacci. To shi karanta bacci a yau in muka kalli abin da ilimin likitanci ya zo da shi a yau, su abin da likitoci suke faɗa ƙarancin bacci illa ce babba a tare da ɗan adam. Daga ciki tana saboda da dama daga cututtuka da suke haike mutum saboda ƙarancin bacci, abin da bincike na likita ya kai gare shi a yau cewa yana raunana garkuwar ɗan adam. A yadda garkuwar ɗan adam kuma za ta yi rauni, to dama ita ce Allah ya sa ta shinge tsakaninsa da farmake-farmake na mafi yawan cututtuka. To a yadda garkuwar ta yi rauni, to kaga kenan cututtuka sun samu kafa ƙwaƙwara ta su dinga haurowa suna kawo farmaki ga ɗan adam. To, amma za mu ji a nan kuma za mu ji hadisai na shugaba sallallahu alaihi wasallam inda ana kwaɗaitarwa a bisa karanta bacci, musamman dai kan su sufaye su ji labari. Da yake shi abin ƙara yana cewa ya gwada yunwa, ya ga yunwa ƙarya ce. Ya gwada ƙishirwa, ya ga ƙishirwa ƙarya ce. Ya gwada bacci, ya ga bacci ƙarya ne. Shi haka yake faɗa. Saboda ya yi haka a kan kansa, abin da ya faɗa ɗin nan ba ta ci faɗi ba. Ya gwada ɗin aikace a tare da kansa ya ga haka. Saboda ya shekara baya ci, sai ɗan ɗan tsoron ruwa da yake don sa sama kowarsa da shi. Ya shekara kuma baya hatta dansasa maƙogwaron nasa baya yi. Shi kuma bacci dama a tare da Shehu Abdulkadir babu shi. Saboda almajirinsa Shehu Ali ibn al-Hiti abin da yake cewa ya abuce shi tsawon shekara 40, amma a lura da Shehu Abdulkadir ya sallar isha da ita da ita ke sallar asubahi. To.
Ba kuma da za inda yana bacci ba zai yi alolar isha ya sallaci asuba da ita ba. Me wannan matsayin sai na Rasulullah shi ne bacci ko mu ce rumtsawa ba ta karya alolarsa, saboda shi ba bacci yake, baccinsa ba bacci ba ne, rumtsawar ido ce ba tare da baccin zuciya ba. Amma ga shi Abdulkadir an kai cewa ya shekara wannan ba wai gaba ɗayan abin da ya a shi almajirin abin da ya riska ke ya ce ya abuci wani shekara 40 alwalar da ya sallaci isha da ita da ya tafi sallata asuba. Amin. To wannan abu ne in mutane sun ga bambarkwaɗinsa ya kamata su ga bambarkwaɗin, saboda kowa kansa ya sani, kowa ya san matsayin bacci a tare da kansa, kowa ya san matsayin yunwa a tare da kansa, kowa ya san matsayin kishirwa a tare da kansa. To mu mun san kanmu, shi kuma ya san kansa. Abin da ya faɗa ya faɗa ne daidai shi, kuma haka yake. Kuma kamar da a munasabobi a baya nake haka ita muku cewa wannan abin da ya faɗa sai ga Allah ya kawo a yau wata hadisa ta faru a ƙasar Indiya wacce kafafen yaɗa labarai na satellite suka dinga yaɗa ta. Ni Allah ya sa na cafka har rikodin na yi. An samu wani baƙin di wanda ya shekara babu ci babu sha, wani mai bautar budanci, mai irin sufanci na budanci, shi ya zauna tsawon shekara guda babu ci babu sha. An samu likitoci sun auna, sun gwagwada, sun tabbatar cewa ya shekara babu ci babu sha. A talabijin ɗin da na yi rikodin ɗin wannan hikaya, an nuno shi hotonsa da komai da bayani da likitoci suka gaba da shi. Talabijin ce ba ta yin ɗariƙa ba, ta yin Ƙadiriya. Ana haƙiƙa ma ta masu ma wato hamayya ce da mu. Talabijin ce ta waɗanda kuke kira ɗan Brothers, al-Ikhwan Muslimun, sunan tashar Al-Hiwar. A wannan tashar suka hasko wannan matsala. Allah ya sa akwai abin rikodin kusa da ne maza ne rikodin ɗin hadisa, saboda sai na ji wanda ya zama shaida akan abin da muka sani na rayuwar Shehu Abdulkadir. Amin. To in huwa cewa ce ai ba ta cancanci a faɗa ba. In huwa cewa ce ai ba zai ce ya gwada ya ga ƙarya ce, ya gwada yunwa ya ga yunwa ƙarya ce, ya gwada kishirwa ya ga kishirwa ƙarya ce, ya gwada barci ya ga barci ƙarya ne. Ai da ababin karama ne ai ba zai faɗa haka ba, saboda ita karama ai an gine ta ne akan take ta al'ada. Ai ba zai faɗa haka ba, da ba zai inganta ya faɗa haka. In kuma kana magana akan huwa cewa ba kana nufin karama ba, huwa cewa Ubangiji mujarradin duk abin da bawa zai sai Allah ya wace masa, to haka ne. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. In wannan kake nufi to haka ne, amma in karama kake nufi ba haka ba ne. Amin.
مسبب للصحة وصفاء الخاطر.
Mai sabotawa ne ga ingancin lafiya da kuma tsantsantar zuciya.
وحدة الذهن.
Da kuma kaifin basira.
كما أن كثرة النوم دليل على الكسولة.
Kamar da cewa yawan bacci wato dalili ne mai shiryarwa a bisa ragwajewa. Alama ce ta cewa ashe mutum ba barde ba ne, wato abu nan ne, rago ne.
والضعف.
Da kuma rauni na ɗan adam.
وعدم الذكاء والفطنة.
Kuma wanda wannan zai bayi zuwa ga Da dakushewar basira. Wannan dai a yau duk wannan bayanin na alƙali a yau ya ci karo da bayanan likitoci na zamani da Allah ya kawo a yau. Su likitoci daga abin da suke faɗa ma, wato rashin baccin, isasshen bacci a ɗan adam shi yake haifar da dakushewar basira. Wato irin abin da za ka, irin nishaɗin da ƙwaƙwalwarka za ta yi, da irin nishaɗin da hankalinka da tunaninka za su yi a lokacin da ka samu isasshen bacci, shi ne ya fi inganci daga lokacin da ya zama wato ka samu ƙarancin, baka samu isasshen bacci ba, wato ka samu ƙarancin bacci. A yau abin da likitanci na yau ya tabbatar kenan. Amma za mu iya haɗawa tsakanin abin da su magabatan suka tafi a kansa, sufaye. Su a kullum kira suke zuwa karanta bacci, karanta ci da sha. Abu na farko dai tukuna, in sun yi kira zuwa karanta bacci, ba suna nufin cewa kar a yi bacci gaba ɗaya ba. Abin da suke nufi, wato ka yi baccin daidai gwargwado, amma akwai lokaci wanda yake mai tsadar gaske wanda bai kamace ka kai bacci a wannan lokacin ba, ka tashi a daidai wannan lokacin, wanda shi ne lokacin sahur, ko a ce sulusun dare na ƙarshe, shi ne lokacin sahur. Wannan lokaci wanda hadisai suka zo da salo mai ban mamaki, irin garaɓasa da Ubangiji tabaraka ta'ala yake a daidai irin wannan lokaci, da irin abin da kuke cewa bonanza ta rahama da biyan buƙata da share hawayen bawa wanda Ubangiji yake a daidai wannan lokaci, wanda su wancanan ka suka kuskure fahimtar hadisin har suke ɗauka cewa Allah sauka yake yana hawa, hawa yake da sauka. Rahamarsa ce take saukowa, karamcinsa ne da falalarsa yake saukarwa ga bayi. To, abu na farko kenan. Kaga yanzu ko da a sufancan za ka iya yin baccin ka a farkon dare. Yanzu kamar ka kwanta ƙarfe 9, kwanta ƙarfe 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 3. In za ka tashi da wuri, ka tashi ƙarfe 3. In za ka jinkirta, ka tashi ƙarfe 4. Kaga za ka samu awa 4 cikakkiya ko ka samu awa 5 cikakkiya. To ina laifi? Wanda ya samu baccin awa 5 ai ba laifi. Ya zama shida. Wanda ya kwanta 9, 10, 11, 12, Ƙarfe 1, ƙarfe 2, a ƙarfe 3, a ne gaskiya.
1. Biyun ka
Haka yake. Ya zama awa 7 ko awa 8 ke. In ka tashi ƙarfe 3, wato ka samu awa 7 cikakkiya.
Ƙarfe awa 6.
Bari na sake lissafi.
10.
10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3. Na saki. Awa 6 kenan ko awa 7. Idan za ka tashi ƙarfe 3, ka samu awa 6. In za ka tashi ƙarfe 4, ka samu awa 7. Shi ne gejin da likitoci suke faɗa. Su abin da suke faɗa, mai ƙidarin da ya kamata a ce a kullum ɗan adam yana samun na bacci awa 7. 7 shi ne gejin da suka shata. To kaga hatta za ka yi su bacci ma za ka iya kaiwa ga wannan gejin. Kuma ko da baka kai awa 7 ɗin ba, abin da likita ya ce ma kai awa 7, in kai 6 ina laifi? Ai ba wani bambanci da za a samu insha Allah cikin awa 1. To da haka ta su bayan ba abin da suke nufi ba kenan, cewa kai ta zama to wannan abin da Shehu Qadir faɗa gare shi ne kamar da faɗa da ka samu waye ya isa ya irin abin da Shehu Qadir yi. Ai in ba ki da gashin wance, kar ki ce za ki kitso irin na wance. Mutum ya ce zai irin wannan abubuwan da Shehu Qadir wanda tun a farkon duniya ba ji wanda ya irin su ba, har yau ba ji wanda ya sake kwaikwaita shi ba a cikin su. Kai a yanzu ka zo ka ce za ka tarko wannan, ai sai dai ka halaka.
Sai mutum ya halaka. Ka shekara guda babu ci, ko ka shekara guda babu sha, a sai ka halaka. To amma in ma da mun ɗauka cewa hakan suke nufi mutum ya zama baya bacci, duk zai fahimtu. Abin da likitocin suke faɗa daidai ne, su ma abin da suke faɗa ɗin daidai ne. Saboda za mu da abin da sufaye suke faɗa ta babin abin da su sufaye suke faɗa. Himmatul insani qahiratun jami'al akwani. Daga irin sirrin da Allah ya ajiye ga ɗan adam, Allah ya ba shi ƙarfin himma da abin da ɗan adam ya sa ka tafi da ƙarfin himmarsa. To fa duk abin da yake mai yiwuwa ɗan adam in dai ya sa kansa to sai ya yi shi. Da haka idan ɗan adam ya sa kansa akan ƙin ci da sha ɗin zai iya rayuwa. In ya sa kansa akan rashin baccin zai iya rayuwa tare da haka. Ba ga wancan ɗan Indiya ba yayi a wannan zamanin na, a wannan lokacin na, kuma yanzu ko rayuwa ka duba, na ba ku misali, yanzu shugabannin da suka ɗau gwamnoni, yanzu irin yanayin rayuwar da gwamnoni suke yi a ƙasar nan, musamman na siyasa. Idan irin mu ko da za mu talaka muka ce za mu irin wannan rayuwar, sai dai ka tsinci kanka a asibiti. Yanzu kuma mun san galiban gwamnoni ba sa kwanciya sai bayan ƙarfe 3 dare. Mafi yawa ba sa kwanciya, ba sa ɗora haƙarƙarinsu a kan shimfiɗa sai bayan ƙarfe 3 dare. Kuma sannan wannan ba zai hana su sammako ba. Irin kankadaurar kujiba kujiba, wannan ya shigo ya fita, wannan ya shigo ya fita, a ƙulla wannan a kwance wannan, a ƙulla wannan a kwance wannan, a ƙulla wannan a kwance wannan, saboda ɗawainiya da bautar wannan kujerar. Ukun dare suke kaiwa ba su kwanta ba. Kuma wannan ba zai hana su tashi ƙarfe 8 su fita wani assignment ɗin ba. To yanzu ko wannan ka kalla irin wannan rayuwar tasu, a ce za ka dinga kwanciya ƙarfe 8 kuma ka tashi ƙarfe, ka kwanta ƙarfe 3 dare, kuma ƙarfe 8 za ka tashi ka tafi kan sana'a ko ka tafi ofis. Ga ordinary mutum, ai ina jin ba zai haɗa sati guda ba sai an kai shi asibiti. Amma ni iya sani na gwamnonin da na san su duk akan haka na sani. Wannan shi ne halin su, wannan shi ne ɗabi'arsu. Amma ga sauransu rayuwa suke kamar irin tamu ta ɗabi'a. Me ya jawo wannan? Saboda ƙaunarsu ga wannan kujerar da irin yadda suka muhimmantar da ita, irin faɗi tashi da ɗawainiyar da suke wannan kujerar, sun wato jikinsu ma ya sauya, ya iya tsoron duk irin gaganiya da wato kujiba kujiba da balahirar da za su sha akan wannan. Wato ƙila jikin nasu ma ta yarda ta ɗau wannan halin. To yaya ga wanda ya sa Allah kuma a gaba? Wanda ya sa duniya a gaba kenan, inda gaske yake. Irin wannan tsarin na halitta ta al'adar Allah ya ɗan adam, mutum yana iya karya ta kuma ya zauna lafiya. Ga shi mun gani a wajen 'yan duniya, to yaya ga wajen ma'abuta Allah? Kaga idan masu duniya za su dinga kaiwa ƙarfe 3 dare ba su kwanta ba, to ashe kaga in Shehu Abdulkadir ya zama awa 24 ba zai kwanta ba, abu ne fahimtacce. Saboda abin da ya hana su su kwanta har zuwa ƙarfe 3 nan a bakin me yake akan shi abin da ya hana shi kwanciya. Shi a saboda Allah ne bai kwanta ɗin ba, su ba akan duniya ne ba su kwanta ba. Ina gwaji?
مسبب للكسل.
Me kuma sabotawa ne ga kasala.
نعم. وعادة العجز.
Al'adar da haka na kuma mai sabota ne ga al'adar nan ta kasala.
وتضييع العمر في غير نفع.
Da kuma tozarta rayuwa ba cikin abin da zai amfanar da bawa ba.
وقساوة القلب وغفلته وموته.
Al'amari ne mai jawo ƙeƙashewar zuciya da kuma rafkana ta da ma mutuwar zuciya.
نعم. والشاهد على هذا ما يعلم ضرورة.
Mai shaidarwa bisa wannan shine abin da aka sani shi bisa tilas.
ويوجد مشاهدة.
Ake ganin sa ganin ido.
وينقل متواترا.
Ake ciro shi a yanayi na tawaturi, wato yadda ba wani wanda ya sai Musa shi.
نعم. من كلام الأمم المتقدمة والحكماء السالفين.
Na daga zantuttukan al'ummatan da suka gabace mu tun ma kafin wani al'ummatan, ba sai masu ƙarancin tama al'umma ba. Tun ma al'ummatan da suka gabace mu, kamar Sinawa, kamar Hindiyawa, kamar Igrikawa, kamar Yunanawa, kamar Ƙibɗawa, kamar Farisawa.
نعم. والحكماء السالفين.
Da masu azanci waɗanda suka rigaye mu.
نعم. وأشعار العرب وأخبارها.
Da waƙe-waƙen Laraba da kuma labaranta.
وصحيح الحديث.
Da abin da ya zo ma a cikin wasu daga cikin hadisai ingantattu, wanda a nan Shehun Hafaji ya kawo misali da yake cewa mislu abghadukum ila Allah kullu naqulin aqulin sharubin. Wani hadisi da aka ce bakin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi kyamar ku a wajen Allah shine dukkan bawa wanda yake mai yawan bacci, mai yawan cin abinci, mai yawan shan abin sha.
نعم.
Wannan hadisin ya zo a cikin Ihya Ulumuddin na Hujjatul Islam Abu Hamid Al-Ghazali.
نعم.
Lafazin sa kuma a cikin Ihya'u: afdalukum inda Allah manzilatan yawm al-qiyamati aqwalukum ju'an wa tafakkuran. Mafificin ku a wajen Ubangiji tabaraka ta'ala matsayi da daraja a ranar alkiyama a wajen Allah shi ne wanda ya fi ku tsawancin yunwa, wanda ya fi ku yawan yunwa, wanda kuma ya fi ku yawan tunani a cikin girman Allah. Wa abghadukum inda Allah azza wa jalla yawm al-qiyamati kullu naqulin aqulin sharubin. Kuma mafi kyamar ku a wajen Allah ranar alkiyama shine dukkan bawa mai yawan bacci, mai yawan ci, mai yawan sha. Malaman da suka yi takarijin a littafin Ihya'u duka suka ce ba su samu asalin wannan hadisi ba, wato ba su samu isnadin sa ba. Sau da dama ana samun hadisi a cikin Ihya Ulumuddin wanda malamai suke kukan cewa ba su samu, ko su ce ba su samu asalinsa ba, ko su ce ba su samu isnadin hadisin ba. Kan wannan ta sa ku yi giza ga irin hadisai da za ku gani Hujjatul Islam ya kawo a littafinsa, ko shi ko irin waɗanda suke a bisa irin ƙadaminsa kamar su Alƙali Iyad ɗin. Saboda duniyar musulunci ce ta shiga cikin kwaramiya iri-iri. Akwai littattafan da akwai su a zamanin su Hujjatul Islami, amma a zamanin da suka biyo bayan su an rasa su, babu su. Da haka akwai ilimai da dama waɗanda su Hujjatul Islami da ire-irensu a irin ɗabaƙa su sun riske su a nasu zamanin, amma a zamanin da suka biyo baya an rasa waɗannan ilimin, babu su. Akwai farmake-farmake da duniyar musulunci ta gama da su, kar dai musibar Magul ta ji labari. Lokacin da aka zo aka tattaro, Bagdad ita ce hedikwatar musulunci, aka tattaro littattafan daular musulunci, musamman wanda suke a hedikwatar musulunci, aka dinga tsindima su a Dajila da Furatu, sai da aka yi gada da littattafai Magul, sai da suka yi gada littafi ana zuba, ana zuba, ana zuba, ana zuba, sai da ya cike kogin ya yi doro, ya zama suka mayar da shi kamar gada, suna bi da su da dawakinsu ta kan littattafan da suka tsindima. Wannan abu ya faru bayan su Hujjatul Islami, bayan wucewar su Shehu Gazali.
Da haka dubban dubatan littattafai waɗanda mutawaffirai ne a zamanin su al-Imam al-Ghazali, a bayan su babu su an rasa su. Da haka ba hujja ba ce in an ga abu a littafin su, malaman da suka zo a bayan su su laluba, su laluba, su kasa samu shi a cikin wani littafi, su ce abin ba shi da asali. A inda aka sami shi a littafin su irin su Hujjatul Islami Abu Hamid al-Ghazali, to ya samu cikakken asali. Rashin samunsa kuma a abin da ya biyo bayan su alama ce daga alamun irin asarin da hasarar da duniyar musulunci ta yi ta irin farmace-farmacen da aka yi musu a zamanan da suka biyo bayan su al-Imam al-Ghazali din, musamman musibar Tatar da Mughal. Amin. Amma akwai wani hadisi makamancin wannan wanda na samu, wanda aka ruwaita ga Sayyidina Abu Huraira. Ma'aikin Allah yana cewa la yutayanna yawmal qiyamati bil azim at-tawil al-aqul ash-sharubi wala yazinu inda Allah azza wa jalla janaha ba'udati. Manzo Allah yake cewa da su, wallahi za a zo da bawa a ranar gobe gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala, shirgege da shi, shimfiɗe ya ci ya ƙoshi, me yawan ci a rayuwarsa ta duniya, me yawan sha a rayuwarsa ta duniya, amma in Allah ya ce a auna shi, in aka auna shi sai ya zama bai kai miƙdarin fuffuken sauro ba, sai ya tashi fanko a gaban Allah. Baki Allah ya ce in kun ga dama ku karanto inda Allah yake faɗa, wala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Amin. A wannan babin al-Imam al-Ghazali ya kawo hadisai masu damar gaske a wannan fannin da alƙali ke magana a kansa na kwaɗaitarwa a kan karanta ci da sha da bacci. Zai yi kyau ko da dai daga lokaci zuwa lokaci mu dinga yin kiwo a cikin waɗannan dausayi na ma'arifa, dausayi na imani, wanda ya duba za a ƙaru sosai.
Na'am. Shi wannan hadisin da aka yi shi ne asalin wancan ɗin kenan.
Eh, ni ina ganin ai ba za ka ce masa shine asalin wancan ba, tunda ni a wajena shi kansa wancan ɗin ai ɗan asali ne, dama mai asali ne. Illa ka ce kurin wannan ya daɗa ƙarfafa wannan ɗin, ya daɗa tabbatar da cewa i wancan ɗin yana da asali. Ba lallai shi wannan ya zama shi ne asalin wancan ba. Ya iya yiwuwa mai zama shi wancan shi ne asalin wannan ɗin. Saboda akwai abin da yake a wancan wanda babu shi a wannan.
Na'am.
Kamar na'umu. A wancan sigar akwai na'umu, a wannan babu na'umu. Akwai akulu, akwai sharubu a wannan, amma babu na'umu. Amin. Amin.
وآثار من سلف وخلف مما لا يحتاج إلى الاستشهاد عليه.
Da irin abin ruwaitowa daga manya-manyan magabata da kuma wanda ba su da jinkirta na daga wannan al'umma.
مما لا يحتاج إلى الاستشهاد عليه.
Daga abin da saboda yawansa da kuma shuhurarsa ba shi da buƙata sai ma an kafa wata shaida a kansa, sai mun ba ku misalai mu ce kamar abin da malam wane ya ce, kamar abin da shehu wane ya ce, kamar abin da hakimi wane ya ce.
نعم.
Abu ne sananne wajen malaman musulunci da sauran masu azanci.
نعم. وإنما تركنا ذكره هنا اختصارا واقتصارا.
Kuma a nan mun takaita ga barin ambatansu, ba sai mun kama misalan nasu ba, tunda abu ne sananne, saboda takaitawa.
واقتصارا على الاشتهار العلم به.
Da kuma wato takaitawa muna masu jingina zuwa ga cewa abu ne sananne wajen kowa.
وكان النبي صلى الله عليه وسلم قد أخذ من هذين الفنين بالأقل.
To kawo mu shiga cikin wani misali yar dajiya. Na yi magana akan lamarin almajirta da almajirai a kwanakin baya. Wani karatu da muka zo kan wani banati na daɗa tisawa na Daɗa dirzawa ga alama bayanin bai wasu ɗan uwa daɗi ba. A taƙaice taƙaicewa, bayanan nan duk da na yi su ban yi su ba sai don ƙaunata ga ɗorewar wannan tsarin da wanzuwarsa da kuma kishina a kan wannan tsarin. Kada masu ƙoƙarin su ruguza shi, su baje shi, su kai ga cimma nasarar baje shi da ruguza shi. Irin nasihohin da na yi a irin 'yan bayanan da na gabatar a baya, gaskiya ce. Gaskiya kuma al'adarta ɗaci ne. Gaskiya ba a saba da dama daɗi ne ita ba, ɗaci ne ita. To iya gaskiyar da Allah ya sanar da ni ita na faɗa. Kuma iya fahimta ta, in dai muna kishin wannan tsari na almajirta, muna son ya ci gaba ya ɗore, to sai an yi wannan gyara a cikinsa. Muddin kuma aka ci gaba da toshe kunne, aka yi taurin kai, ba a tsaya an yi muraja'a, an yi tunanin gyara a yanda tsarin yanzu yake gudana ba, to kuwa ina tabbatarwa wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za a taimaki masu yaƙar wannan tsari, masu ƙoƙarin su ruguza shi. Hanya mafi sauƙi kenan da za ka taimaka masu ƙoƙarin ruguza wannan hanya. Kuma hanya mafi sauƙi, mafi gajarta da za ka share ƙafafuwansu, aiki da wannan nasiha ta ne, a gyara wannan kusakurai da suke ciki. Saboda wannan su ne abubuwan da ake fakewa da su ake muzanta tsarin baki ɗayansa, ake aibata shi, ake sukansa, ake kira zuwa dole a yi amfani da ƙarfin hukuma a kawo ƙarshen wannan tsari. A yayin da muka yi ƙoƙari mu masu kishin lamarin, muka kawo gyara, irin ɓarnace-ɓarnacen muka yadda akwai su, aka gyatta su, me muka rage wa masu ƙin tsarin wanda za su fito da shi har su yi wa gwamnatocin mu kamfen ɗin a kawo ƙarshen wannan tsari? Ai kaga a sannan za a fito ne da ma'araka a ƙarara, sai dai in za su fito kurin da tutar yaƙin Alƙur'ani kai tsaye. To su fito ƙarara, kowa ya gan su, kowa ya shaidar, a san cewa ba sa son Alƙur'ani ne, ba sa son yaɗuwar Alƙur'ani ne da wanzuwarsa a tsakanin 'ya'yan musulmi. Amma a yayin da muka bar tsarin a wannan caɓalɓalin, a wannan ƙazanta, irin abin da ake ta faɗa, wanda ni dai ba ni da hujjar da zan musa. Za a faɗa cewa yau yaran nan ana sakin su kamar tumaki, kamar awaki, birni birni, gari gari, su ne gidajen aikin masha, su ne masu wanke-wanke ga karuwai, su ne masu kaza, su ne masu kaza, su ne 'yan girma a gidajen da ake fasikanci, ake fajirci. Ina jin mutane suna faɗa haka, kuma ni ba ni da abin da zan kare wannan. Idan wani shi ya san shi ɗan gata ne, yanda shi ya karatun ba da irin wannan rashin galihu ne karatun ba, to ai ire-iren 'yan gatan da suke a wannan layin, waɗanda aka lamunce musu ci da sha da sutura, kuma har ma ake wa malaman nasu ihsani bayan ba a ɗora musu nauyin cin su da shan su ba. Ku gaya min, a cikin wannan miliyoyin almajiran, mutum nawa ne masu wannan gatan? Don za a yi magana, ai magana ake akan abin da yake galibi. Ashaddu la yuqasu alayhi. Abin da yake ɗan tsurut ba a kiyasi a kansa. Abin da yake magani shi ake magana a kansa, a kansa ake yi. Kuma abin da nake tabbatar muku, kun ga a yau wannan zamanin da Allah ya kawo kuma a wannan ƙasar, kafin ku samu mutumin da yake kishin wannan lamarin, yake ɗan sai baba ta gani akan wannan al'amarin irina, sai kun tona. Wasu sun ɗan tutturo min da wani sassaƙuna da dalili. Inda za a kasa yadda nake kishin harkar da yadda su suke da wasu na kishin ta, ina zaton a kashi 10 ba za su ɗau kashi 1 ba na kishin da ni nake wa lamarin. Ai kishin da nake wa lamarin shi ya kawo nake kira zuwa ga kawo gyara Akan lamarin saboda ya ɗore, saboda ya zarce, saboda kada maƙiyan su samu nasara, su samu cimma burinsu. Hali ne, akwai ƙungiya ta haɗin kai tsakanin musulmi da kirista a ƙasar nan, an gayyace ni cikinta, memba ne a ciki, ana kiran ƙungiyar IDFP. Kuma ƙungiya ce mai gatan gaske, tana da gata tun daga cikin Najeriya har ƙasashen waje. Ƙasashen wajen nan da ƙasashen musulunci kamar Saudiya har ƙasashen waɗanda ba na musulunci ba, na kafira. Abin da dai aka bayyanar da manufar, an ce ana son haɗin kai, yaya za a samu hanyoyin da musulmi da kirista da in ma akwai masu sauran addinai da za a zauna da juna lafiya. Wannan fitinu da suke barkewa su kunna a can, su kunna a can, su kunna a can, ya za a yi a yayyafa wannan gobare-gobare, a yayyafa musu ruwa? An yi kwamitoci. Na tsinci kaina a cikin wani kwamiti. A yanzu ake tasisin ƙungiyar, a yanzu ake gwagwarmayar kafa ta. Daga irin plan ɗin da aka shato wanda ƙungiyar ake so ta tafi a kansa, daga abin da ya zo gaban kwamitin ake so a tattauna, a fitar da matsaya a kai wanda za a saita alƙiblar ƙungiyar a kai. Wannan matsalar tana da aka kawo a kwamitin, sai aka kawo zancen almajirai. Kuma abin sha'awar, abin takaicin, ba kiristoci suka kawo wannan ajandar ba, ƴan uwan musulmi da suke a ciki, ƴan boko, su suka kawo wannan ajandar. Ina ce muku ban iya turanci ba, ba gaba ɗaya ne ban iya turanci. Wannan ƙungiyar da ake, duk abin da ake da turanci zalla ake. Duk bayanan da ake, duk jawaban da ake da turancin ake. Kai ma in za ka faɗi naka ra'ayin da turancin za ka faɗa. Ni ma na zan faɗi nawa ra'ayin, haka zan gwada ba ni ma ne. Wato ƙwarewa ce ban yi da turancin ba, iyawa ne gaba ɗaya. To a wannan kwamitin da aka kawo wannan ajandar, bindige ta ne baki ɗaya. Amma tattauna ta a kwamitin mu ban yadda ma a tattauna wannan matsalar, cewa ne ban yadda ba. Juyin duniyar nan na tubure musu, na ce ta yaya za ku ɗauko mana ajanda almajirai a yanzu? Matsalar mu ba almajirai ba ce, extremism. Matsalar mu abin da ake kira extremism, wato taɗarruf, shi ne matsalar al'ummar musulmi a yau, amma ba almajirta. Irin wannan wuce gona da irin wanda 'yan wahabiya suke zarar ragamar al'umma da addini su kai su su baro da sunan ƙa'ida, da sunan Boko Haram, da sunan wane. Na ce wannan ita ce matsalar da take damun musulmi a yau, ba almajirai ba. Almajirai ne, me suka yi wani? Me suka yi al'umma? Matsalar almajirai tasu ce ta kansu. Su suke ɗanɗanar matsalar tasu. Amma almajirai wa suka dama? Me suka yi wani? Na ce to ga waɗanda suka hana mu sakat, suka hana kowa sakat. Kuma na samu goyon baya, hatta kiristoci da suke kwamitin suka ce, "Eh, wannan ita ce matsala." Ce ba shakka wannan ita ce matsala. To amma har wa yau dai a lokacin kasancewa ta a cikin wannan, akwai wani pamphlet da aka kawo na wata santa gawurtacciya daga santocin kiristocin ƙasar nan. Sai ga shi abin da wannan pamphlet ya ƙunsa, wato wata santa ce ta kiristoci, ana kiranta Kukah Center. Kukah Center hamshakiyar santa ce ta Kirista a ƙasar nan. Tana ayyuka irin ayyukan nan da ake cewa na charity, ayyukan neman lada, gudunmawa, menene, bayan yaɗa addinin Kiristancin. To Babban abin da ya girgiza ni daga wannan pamphlet da aka kawo na Santa Kuka, sai gashi suna tallata cewa wannan santa tasu ta ɗauko wani program wanda za ta a jihohin Arewa za ta ɗau nauyin almajirai da suke yawo suke garan ba marasa galihu, za ta ɗau nauyin almajiri 10,000. Santar Kuka za ta ɗau nauyin almajiri musulmi ne garan ba a arewacin Najeriya, za ta ɗau nauyin almajiri 10,000. Daga ta yi musu gata, ta yi musu alƙibla a rayuwarsu, ta tsamo su daga wannan gararan ba da suke ciki. Ku musulmi ne kuka tanada? Almajiri nawa kuka ɗauka, kuka ɗau nauyinsa? Tun daga kan ƙungiyoyin masu sunan musulunci, ƙungiya wacce, ƙungiya wacce, ƙungiya wacce, har zuwa kan hamshaƙan biliyoniyoyi da muke da su. Almajiri nawa aka ɗauka? To yau ga hankalin kiristocin ƙasar nan ya kawo ga kan cewa su za su zo su dinga taimakawa almajiranmu. Su za su dinga ɗaukar nauyin almajiranmu. Yanzu ya ummatar Islami, yanzu ni da na san waɗannan a ƙas, ba zan yi kishi na gaya wa ‘yan uwana gaskiya cewa a tashi a gyara lamarin ba? Illolin da nake ganin akwai a ciki, ba zan iya mutuwa da ce akwai illa kaza, illa kaza, a gyara, musulmi da kansu su tsaya su wa kansu wannan gyara tun ba a yi musu gyaran ganga auzunawa ba. Wannan abu ne sauka, iya fahimta ta na faɗa kuma iya ra'ayi na faɗa, na iya yin daidai, na iya yin kuskure. Ina yi daidai, fa lillahi alhamdu, Allah ya karɓa, Allah ya ba da lada. Ina kuskure kuma Allah ya yafe, Allah ya afuwa. Da wanda ya ji daɗi da wanda bai ji daɗin abin da na faɗa ba, duk Allah ya ba su haƙuri. Shi kenan. Amin. Shi ya jawo wannan abin, shi ya jawo makaranta yau. Na so na ɗauko muku wata takarda ta Aminu Jeshi. Wannan gwagwarmaya ni a wajena gado ce. Gwagwarmaya a kan kare almajirta da almajirai, ni ga nake ne a wajen malam. Na so na kawo muku wani samfuri da wata shaida ta irin gwagwarmayar da Aminu Jeshi a kan wannan lamarin, irin ma'arakar da aka yi da malam a nasa zamanin, tun a zamanin ma gwamnatocin mulkin soja a shekarun 1970s. Na kawo muku daga irin takarda wacce malam ya rubuta, doguwar takarda buɗaɗɗiya wacce malam ya rubuta gwamnatin zamanin, wacce gwamnatin soja ce, wacce sai abin da ta ga dama ba za ta yi, ba ta neman shawara, ba ta neman ra'ayi, ba ta neman ƙuri'a kowa, kuma ba wanda ya san ta yi ya ja da ita ko tanka mata. To sai da malam ya ja da su akan wannan matsala. Na kawo muku da na so in karanto muku me malam ya rubuta gwamnati a cikin takarda. To cikin hukuncin Allah shi ne lokacin ya tafi, ina ta duba, ina ta duba, ina ta duba, ban ganta ba.
Allah bayyana ta.
Amin. Ran da duk Allah ya sa na ganta sai na kawo muku an karanta mutane su ji. Wannan matsala ai da tuni zance almajiri, ai da tuni ya zama hira a ƙasar nan, ya zama tarihi. Amin. Amin.
وكان النبي صلى الله عليه وسلم قد أخذ من هذين الفنين بالأقل.
To shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya yi riƙo da abin da yake shi ne mafi ƙaranci a wannan fannonin guda biyu. A babin ci da sha, sai na Rasulullahi ya karanta ci, ya karanta sha. Ba dan ba shi da ikon ya ci da yawan ko ya ci irin abin da yake so ya ci ba.
هذا ما هذا.
A bisa zaɓin kansa ma'aikin Allah ya karanta cinsa da shansa. Da abin da sunna take hakaitar mana, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wato bai taɓa cin abinci sau uku ba a rana guda. A rayuwar shugaba manzon Allah bai taɓa cin abinci sau uku ba a rana ɗaya. Kamar da sai na Rasulullahi bai taɓa cin abinci sau biyu ba a rana guda.
Galiban sai na Rasulullahi yana cin abinci ne sau ɗaya a rana. To wannan ba ranar da aka yi sa'a ma an samu abin da za a ci. A gidan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar Ummul mu'minin Aisha, Allah kare ta gare ta faɗa, akan jera wata 2 ba kashi, wata 2, ba kwana 2 ba, ba sati 2 ba, wata 2 kwana 60. Sai da tuna Aisha ta ce akan jera a gidan manzon Allah ba ɗora tukunya ba. Ya kuke rayuwa? Ta ce ‘yan ƙwayuka ne na dabino da ‘yan makwarwa ta ruwa. Wannan ita ce rayuwar ta shugaban musulmi.
الله أكبر. نعم. هذا ما لا يلفظ من سيرته.
Wannan abu ne wanda ba karantawar ci da sha, abu ne wanda ba za a iya an gije shi ba daga tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya san tarihin rayuwar ma'aikin Allah akan haka ya san shi.
نعم. نعم. وهو الذي أمر به وحض عليه.
Shi shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam shine wanda ma ya umarni da a karanta ci da sha ɗin, kuma shine wanda ya kwaɗaitar akan haka.
لا سيما بارتباط أحدهما بالآخر.
Da kuma karanta baccin. Ballantana ɗayansu ya rataya ne da ɗaya, wato yawan sha ya rataya da yawan ci. To da haka sai na Rasulullahi ya kwaɗaitar, ya yi umarni da a karanta ci da sha. To in kana son ka karanta sha, to karanta ci.
نعم.
Wanda ya ci abinci da yawa sai ya sha ruwa da yawa. Wanda ya ci abinci kima, to wannan shine wanda zai iya shan ruwa kima. Kuma wannan lokacin da yana daga lokutan da wannan ƙalubale yake daɗa ƙarfafa a tare da mu. Dan a wannan lokacin in muka zo buɗe baki galiban, to sai shaitan sai ya kai mana abin da sai ta an giza mun cewa mu yi ƙoƙarin mu yi kaza, mu yi ƙoƙarin mu yi kaza. Da abin da wato ka share awoyin nan baka sha ba, sai ka dinga hankolan a daidai wannan lahaza ta buɗe baki sai ka rama shi. Ko bayan sallah ne ka zo kuma za ka ƙarasa. In zamanin haka zai zama mun tafi da fa'idar azumin. Wanda duk zai dinga yin haka a buɗe bakinsa ko a sahur ɗinsa, to zai zama ya ruguza fa'idar azumin. Dan daga muhimman fa'idojin azumin inganta lafiya. Wanda duk zai zo a lokaci guda, ko da ka yi azumin, in ka zo a lokaci guda kuma ka zo kai ta ɗaɗɗakan ruwa ba ƙaidi ba hisabi, kai ta ɗabga abinci kana ɗurawa ba lissafi ba tunani, to wannan irin fa'idar da mai azumi zai samu ta ingancin lafiya kai ka tauye kanka ita. Za ka rufu da masu cin abincin marasa azumi a wannan fanni.
حدثنا أبو علي الصدفي الحافظ بقراءتي عليه قال: حدثنا أبو الفضل الأصفهاني قال: حدثنا أبو نعيم الحافظ قال: حدثنا سليمان بن أحمد قال: حدثنا أبو بكر بن سهل قال: حدثنا عبد الله بن صالح حدثني معاوية بن صالح أن يحيى بن جابر حدثه عن المقدام بن معدي كربة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Ga damu ɗan ma'adi kariba ya zanta da shi cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce:
ما ملأ ابن آدم وعاء شرا من بطنه.
Dan adam bai taɓa cika wani mazubi ba mafi sharri daga cikin sa.
حسب ابن آدم أكلات يقمن صلبه.
Ya yi ɗan adam ukulatun, wato ‘yan loman maki da za su tsaida wato rayuwa ta sa. Wato a fannin abinci, abin da manzon Allah yake mana wasici da shi, wato mu taƙaita akan abin da rayuwar mu za ta tsaya da shi.
نعم.
Abin da in ba mu ci shi ba, wato rayuwar mu za ta iya taɓuwa, lafiyar mu za ta iya taɓuwa, to mu taƙaita akan haka.
نعم. فإن كان لا محالة.
Idan ya zama babu makawa sai ya saba akan gwargwadon da shi ne wanda zai iya tsare rayuwar tasa.
نعم. فثلث لطعامه.
To in har sai ya ɗan ya yalwata wajen cin abincin da wajen shan abin shan, to ya kasa cikinsa kashi uku.
نعم.
Ya zama kashi uku na abincinsa.
لطعامه، نعم، وثلث لشرابه.
Kaso guda kuma ya zama na abin da zai sha.
وثلث لنفسه.
Ya bar kuma ragowar kaso guda, wato ya zama abin da ake cewa safaya, saboda ya ji daɗin numfashi.
نعم. نعم.
Sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
نعم. ولأن
Akwai da wannan za a kai ko a yau ka sha ruwa yana ka faɗa ɗin haka za ka tara. In kuma ka saba aka sai shi za ka tara.
نعم.
Wanda duk zai cika cikinsa tab da abinci, ya ɗaɗɗaki ruwa, ya cike zama ba masa tsinke, to insha Allah ko da ƙyar zai dinga numfashi.
Na'am. Na'am.
Da ƙyar zai dinga numfashi. In kana so ka zauna hani'an, ka ci ka sha kuma ka yi numfashi cikin kwanciyar hankali, to ka ci abincin gwargwadon yadda za ka ci, ka sha ruwan gwargwadon yadda za ka sha, amma ka rage safaya wacce za ka ji daɗin yin numfashi.
نعم. نعم.
Na'am.
Amin.
ولأن كثرة النوم من كثرة الأكل والشرب.
Kuma saboda daga abin da ya sa ake ba da kwaɗaitarwa a kan ƙaranta cin da sha, saboda yawaita bacci yana biyo bayan yawaita ci da sha. Da haka karanta ci da sha yana daga abin da yake taimakawa bawa a wajen karanta bacci.
قال سفيان الثوري.
To, al-Imam Sufyan al-Thawri ya ce,
نعم، بقلة الطعام يخلق سهر الليل.
yumlaku ko?
نعم، يملك.
Eh, da karanta cin abinci ne ake mallakar wato raye dare.
نعم.
Duk wanda yake so ya samu ragamar kansa a wajen raye dare, ya zama bacci ba zai dinga galaba a kansa yana turmushe shi ba, to kar ya cika cikinsa da abinci ko ya cika cikinsa da abin sha.
Na'am.
نعم.
Ya ci abinci ya sha abin sha sai sa sai sa tsaka-tsaki.
وقال بعض السلف:
Shashin magabata sun faɗa,
لا تأكلوا كثيرا
kar ku ci abinci da yawa.
وتشربوا كثيرا
In kuka ci abinci da yawa, to kwa sha ruwa da yawa.
وترقدوا كثيرا
In kuka ci kuka sha da yawa kuwa, to kwa kwanta ku yi bacci da yawa.
وتخسروا كثيرا.
A yayin da kuka ci kuka sha da yawa, kuka yi bacci da yawa, to asarar da za ku yi kuma ta yi yawa. Amin. Amanan min al-ahwali ya
يا خير عالمي بسر سؤالي يا طبيبي وحاكمي أجرني